Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 19 ga watan shidan shekarar 2024 da muke ciki. To a yau dai wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu dangane da Jamhuriyar Nijar, Benin da kuma ƙasar Burkina Faso. Sai ku tara ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda ta wakana, inda za ku ji dakarun sojojin ƙasar Mali da na Wagner, wanda su ne sojojin ƙasar Rasha, sun shiga ƙasar Burkina Faso domin kwantar da wata tarzoma da ake ta raɗe raɗin ta taso, wanda har an kai da ana tunanin juyin mulki ne a Jamhuriyar Burkina Faso, wanda daga bisani kuma ake ta yaɗa rasuwar shugaban ƙasar Ibrahim Traore. Haka zalika za ku ji yadda ta kaya daga Jamhuriyar Nijar, kuma za ku ji rahoton da yake iske mu kan batun tataɓurzar da take faruwa akan rufe kamfanin ƙasar Faransa mai suna Orano, wanda gwamnatin CNSP ta ba su wa'adin 19 ga wata mai kamawa. Haka zalika za ku ji batutuwa akan rikicin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, wani hali ake ciki, ya kuma za ta kaya. Kai dai kawai gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tace mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Bayanai daga Burkina Faso na cewa dakaran sojin Mali da kuma wasu da ke aiki ƙarƙashin kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner sun sauka a birnin Wagadugu. Har yanzu dai ba a samu cikakken kwanciyar hankali da ake buƙata a ƙasar ba tun bayan harin da ƙungiyar Alka'ida ta kai wanda ya ajalin sojoji sama da 100 cikin makon jiya. To sai dai har yanzu gwamnati bata ce komai game da isar dakarun cikin ƙasar a hukumance ba. Lamarin da ya fara tayar da yamutsi daga cikin rundunar sojin ƙasar. Ko a Larabar da ta gabata sai da aka jefa wa shalkwatar gidan talabijin ɗin ƙasar wani makami da ya tarwatse, lamarin da ya sa aka riƙa raɗe raɗin cewa juyin mulki ne, kafin daga bisani a gano harin ta'addanci ne. A Jamhuriyar Nijar, yau 19 ga watan Yuni wa'adin da gwamnatin ƙasar ta baiwa kamfanonin haƙo ma'adanai da suka karɓi lasisi tsawon shekaru, ciki har da Orano mallakin Faransa, da fara aiki gadan-gadan ko kuma ƙwace lasisin. Kafin ɗaukar matakin sai da ministan ya ziyarci cibiyoyin ma'adanai na ƙasar da ke jihar Agadez a arewacin ƙasar. Al-Mustapha Alhassan jagora ne na ƙungiyar gwagwarmayar kare muhalli, ya bayyana yadda yake kallon barazanar ta gwamnati.
Gwamnati ta amshe, gaskiya mu mun gamsu, haka nan ya mana sarai ba kadan ba, saboda mu muna son uranium kenan a tono shi, Niger ta samu yan kudade don saboda yaranta su tahi lakwal, a shiga harkokin dai economy daidai abin da ya kamata. Yanzu shekara 10 kenan ana nan ba a yi gabas ba, ba a yi yamma ba, daidai ba ne, raina mutane ne. Yanzu abin da ya saura abu ne wanda ke kasuwa, wanda ke so ya saya. Gwamnati ya ce musu su tattara kansu su bar uranium da ya ga musu ta wanda za su yi su kawo wani plan na aiki zai sa su fara aiki. Abin da yake nuna imani da shi cewa gwamnati da ta sa tana negotiate da wa'ansu sabbi da za su zo. Na son ta yi son watakila ta zamna ta yi hira da su. Sun ki zawa ce, sun ki zawa su zamna a hira. Ina tama yanzu ya kare. Orano tana so ta rubuto plan kin aiki ta kawo shi ta shirya da gwamnati. In ba ta so wanga wurin, ina tama babu shi.
Kalaban Almustapha Alhassan, jagoran ƙungiyar gwagwarmayar kare muhalli a Jamhuriyar Nijar. Barin da shugabanni da gwamnatoci ke yi wajen samar da cuɗanya a tsakanin al'ummomin ƙasashen yankin yammacin Afirka. Tuni dai rikicin, wanda ya samo asali daga juyin mulkin da aka yi a Nijar, ya haifar da gagarumin koma baya ta fannin tattalin arziki har ma da zamantakewar al'umma. Umar Sani ya tattauna da Dr. Sani Alhaji Gambo, malami a Jami'ar André Salifou da ke Damagaram a Jamhuriyar Nijar, domin jin tasirin wannan rikici musamman ga makomar ƙasashen Afirka ta Yamma.
Dr. Alhaji Sani Gambo, malami a Jami'ar André Salifou da ke Zandar a Jamhuriyar Nijar, mun gode da wannan dama. Kamar gashi rikici tsakanin Benin da Nijar na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo a dai lokacin da ake ta ƙoƙarin a ga an samar da cuɗanya tsakanin ƙasashen Afirka. Me kuke cewa game da wannan rikicin?
Babu ba Afirkan ko ɗan Afirka ko su kansu ƙasashen da suke cikin shi ba za su yi tunƙaho da shi ba, ko abu ne da za su yi murna da shi a ciki, sai dai tilasta sanya a su fuskanci rikicin wannan ba dan bare yana so kamawa ta yi.
Wani abu da ke ba mutane mamaki shine an kasa samun wanda zai shiga tsakani domin ya warware wannan matsala. Me ya kawo haka?
Eh, abin da ban mamaki, ƙungiya tarayyar Afirka tun da ECOWAS ba ta yiwuwa ta shiga cikin rikicin da zamanto ƙasashe ne banban, ɗaya mambanta kuma ɗaya take cikin rikici da aka sai watannin bayan da hala tamanin za a shiga yaƙi tsakanin Nijar da ECOWAS. Kenan ECOWAS bai wata shiga cikin ga abin ba abin mamaki wanda ba, amma mamakin ya fito ne daga gumkin tarayyar Afirka. Najeriya ana iya ganin ta samu nakasu dangance da tana cikin ECOWAS, kuma an san halin da take ciki ko alaƙar da shugabannin soji na jamhuriyar Nijar, bai wa a sun sa bakin cin garki tsakanin jamhuriyar Benin, jamhuriyar Nijar. To ita Afirka ta Kudu wataƙila da na siyasa wance harka ciki da siyasa a yanzu bai ba su dama hankalin shigo kan abin nan siyasar da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Benin.
To, Dokta, yaya wannan rikicin zai iya shafar yankin gabaki ɗansa?
Wannan rikici na jamhuriyar Benin, jamhuriyar Nijar zai iya ina cikin maki ke shafar yankin ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren siyasa ma. Ta ɓangaren tattalin arziki, ƙasashe kan da Nigeria ba ta tsira da wanga rikici da tsakanin Benin, jamhuriyar Nijar. Ɓangaren tsaro da tare da ake kenan ya zama babu wani yaƙi na haɗaka da tsakanin ƙasashen wannan dan fuskantar da maɗa tsaro, kowa sharkar shi yake. Ta ɓangaren siyasa, wanga abu zai iya janyo komi da komi, komi na iya wakana ko a ɓangaren jamhuriyar Niger ko a ɓangaren jamhuriyar Benin. Rikicin siyasa zai iya wakana dangance da wata ƙaddama ta tsakanin ta daga wani tsakanin cikin wakana tsakanin Niger da jamhuriyar Benin.
Kamar dakta, yanzu yaya za a yi, wani hanyoyi za a bi domin magance wannan rikicin, wato a sasanta ɓangarorin biyu tun kahin rikicin ya kai ga tasiri ta fuskoki ko in ce fannoni daban-daban?
Hanya ɗaya ce kenan, in ba a dawo yanayi na yarda da juna ba, bai wa rikicin nan ya samu maslaha, sai dai ko ta wani ɓangare daban inda watakila za a waye gari tsawon lokaci, tsawon kwana, har illa lokacin da wannan shugabannin guda biyu suka kawo daga suka bar mulki. Na nihin nan jamhuriyar Nijar sojoji sun kusa, can ma ƙasar Benin ko shi shugaban ƙasa mai ci ya kusa.
Dr. Alhaji Sani Gambo, malami a Jami'ar André Salifou da ke Zandar, mun gode da wannan dama da ka bamu.
Wannan kenan kafatanin rankwacokaf ɗin rahotannin da muka kunsa a yanzu haka, muka kunsar muku, muka fesar muku daga ƙasar jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da malamura dai da suke dinga afkuwa, wanda a ƙasar Burkina Faso, mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, a cikin wannan makonnin da suka gabata ake ta raɗe raɗin juyin mulki dangane da wani ta taɓurza da ta ɓullo kai da 'yan ta'adda a ƙasar Burkina Faso, wanda har ta kai ga ana tunanin juyin mulki ne, amma hakan bata afku ba. Daga bisani kuma ko a cikin wannan mako dai kun ji yadda labarai da rahotanni suke ta yawo kan rasuwar shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, wanda kuma wannan batu ba haka yake ba. Amma dai kun ji kaɗan daga cikin rahotannin da muka haɗa muku a wannan lokaci. Haka zalika a jamhuriyar Nijar dai ta taɓurza ce ta kunno kai dangane da jami'an gwamnatin CNSP tun ƙudurin niyyar rufe kamfanin ƙasar Faransa na Orano, wanda yake haƙan man fetur da kuma ma'adanai kamar irin su uranium dai, kamar yadda kuka ji. To bayan nan dai kuma kun ji batutuwa akan abin da ya shafi dambaruwar da take tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, wanda dai kuka ji bayanai daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda muka tsakuro muku muka fesa muku. Fatan mu dai Allah ya ci gaba da dafa mana ya kuma kasa mu dinga kawo labarai wanda suke akwai sahihai kuma wanda babu shafcin gizo a cikinsu. Fatan alkhairi tare da fatan masu sauraro za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Don haka da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai dai kafin nan, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararra domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.